Ko kun san cewa a duk cikin mutum uku akwai mutum ɗaya wanda yake da cutar nan ta ciwon hanta, wato hepatitis B? Bincike ya gano cewa sama da mutum biliyan 2 a duniya suna da wannan cutar. Amma abin da zai baku mamaki a nan shine a duk shekara ana samun mutum 1,500,000 sababbin mutane wanda suke kamuwa da wannan cutar. To, me matsala a nan gurin? Wannan mutanen gabaki ɗaya da suke da wannan rashin lafiyar, kaso 10% su kaɗai suke iya gano suna da wannan rashin lafiyar. Me hakan yake nufi? Abin da yake nufi shine mutane ba sa iya gane suna da cutar sai ta yi tsanani, ta cinye hantar su, wataƙila ma sun fara samun alamun kansa na hanta, ko kuma cutar ta yi tsananin da ba su ma san ya za su yi ba. Daga nan sai a fara ya za a yi, ya za a yi, cutar hanta, ciwon hanta ya kama shi. Menene ciwon hanta? Shi ciwon hanta kamar wani abu da ake wani virus ne ko kuma wani ƙwayan cuta ne wanda yake shiga cikin jinin mutum. Kala kala ne, akwai A, akwai B, akwai C, akwai D, akwai E. Amma wanda ya fi matsala shine B da kuma C. Amma yanzu a wannan bidiyon zan muku magana akan hepatitis B, wannan virus ɗin wanda yake shiga cikin jikin mutum sannan kuma ya sa mai ƙwayar nan ta ciwon hanta ta hepatitis B. Jama'a, hepatitis B ɗin nan yadda ake ɗaukan ta shine abin da zan